Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu, yau kun ganni a gurguje. A kamar yadda kuke biye da mu a koda yaushe, idan Allah ya so yarda, a cikin wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan mai alfarma mai albarka, kamar yadda kuka sani. Idan Allah ya so ya yarda, zuwa gobe, wato idan Allah ya kai mu ranar Laraba, akwai shahararriyar tattaunawa da za mu yi da Mamman Bashir Ɗan Liti, za mu haska muku ita live in Allah ya so yarda. Kuma wanda suke so za su iya bugo waya, za mu ba su dama su bugo waya idan Allah ya nuna mana gobe misalin ƙarfe 12. Mamman Bashir, kamar yadda muka yi alkawari, idan Allah ya so yarda gobe za mu tattauna akan abubuwa daban-daban a cikin wannan gida. Na farko za mu tattauna akan abubuwan kan wasannin sallah, yaya za su gabata da ikon Allah. Sannan kuma za mu tattauna akan ƙungiyoyi da irin ci gaban da kuka samu da irin abubuwa wanda aka samu na ci gaba da dai makamantansu da yawa. Muna da su a shirye wanda za mu tattauna. Mamman Bashir, me za ka ce wa masu kallon mu da sauraron mu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gobe idan Allah ya kai mu ya zama 29 ga watan azumi. Kuma idan Allah ya yi sakila daga lokacin nan an tsaya za a yi sallah, in kuma ya cika 30, kaga sai ranar Juma'a kenan za a yi sallah.
Gaskiya ne.
Kuma muna godiya ga Allah da ya kama wannan lokaci har Allah ya kai mu wannan matsayi na wannan ranar ma yanzu ma da muka musa abin da gobe za ta yi ba.
Haka ne.
To don haka Musbahu, ni abin da zan iya cewa, akwai aiki.
To.
Wannan shekara akwai aiki.
Gaskiya ne.
Kuma abubuwan da suke taho suka taho suka gaba, idan Allah ya kai mu gobe za mu yi batutuwa daban-daban.
To Allah ya nuna mana masu kallon mu.
Da duk wanda ka da shi zan ba da amsa.
To Allah ya nuna mana gobe.
Kuma
Gobe ne idan Allah kai mu muke da wannan shahararren tattaunawa da za mu yi da Mamman Bashir Dan Liti. Kamar yadda kuka sani, shi sa muka ce za mu ba da dama za a bugo waya, tunda wani akwai tambayar da yake so zai yi a ko a yi wata magana bai gane ba. To kafin wannan, in Allah so yarda, za mu buɗe, za mu fara wannan hira misalin 12 daidai, kuma za mu haska muku live. Bayan live za mu haska muku kuma, sannan za mu ba da lambar waya wacce in Allah da a gobe idan Allah kai mu za ku iya kira. Lambar wayar nan ita ce 081 45 39 63 33. Kar ku manta da wannan lamba, ku ƙara riƙe ta: 081 45 39 63 33, ita ce lambar da za a kira.
Ni ma kuma akwai tambayar da zan yi maka kai ma Musbahu.
Eh, idan Allah ya mu gobe.
Eh, ai sai ma tunda ka dan yi sharshi akan wannan tambayar, ni ma ba dan yi maka sharshi. Da haka ina so ka je ka rubuta ka ba da amsa. Abin da nake so in tambaye ka, an ce harkin jarida na YouTube daban, aikin jarida daban.
Haka ne.
Sannan kuma daga ɗan YouTube yana iya shiga aikin ɗan jarida. Ko ba gane ba?
Haka ne.
To amma akwai wani abu da yake faruwa. Ina so in ji, zan ma tambaya akai dai, ina tambayar da kashe kashe.
Eh, ina
Yaya a cikin mutanen ku da kuke a ƙungiya ta YouTube, mutum yana magana, kana ɗan jarida kana mai tambaya, kuma kana sawa ɗan kallo magana a baki, ko kana sawa ɗan dambe magana a baki, ko kana sawa
To bari in baka amsa.
ƙungiyar dambe magana a baki? A wannan ni ba tambaye ka, ni ba za a so.
Yanzu zan baka amsa. Ai amsa a kusa take.
A sai ni Tambayar da ka aje.
a. Ai yanzu zan baka amsa.
Ni ba na son A ni ba na son ba amsa yanzu.
Eh.
Sai gobe zan tambaye ka.
To zan ba da ɗan misali.
A
Kamar yaro ne wanda idan aka ɗau magani aka bashi mai ɗaci, idan mai zaƙi ne zai shanye, in aka bashi mai ɗaci sai furzas. To haka ne, in muka baka wani magani, idan ka je ma ɗaci furzar da shi, kar ka haɗe.
Ai
Amma in ka je ma daɗi sai ka haɗe.
Eh, ai to abin da yasa
Na ɗan baka misali ne kafin ba wannan fashin baƙin.
wannan ai ka gani, ai akwai tambaya ta ilimi a duniya, akwai tambayoyi da ilimi wanda ake yi. Wanda idan ka kar ka da ma har ɗan kallo sai yana mana da kai, za a yi comment a ce, "Ah, to ai Musbahu, ai kai shege ne ko dan banza ne kai, ya kake sa magana, kai ne ma kake gaya mutum abin da zai yi?" Ai idan ka tambaya, idan question kake mana a gana jarida, in ka jefa magana ɗaya, ka gane ko, ka san inda dole sai ya tafi, sai ya barami ne ka jefa, dole sai mutum ya faɗa wancan wurin. Amma kuma za ka yi mutum magana kuma ka bashi amsa.
Ai ana samun mai wayo wanda in aka nuna masa hanyar yabi, in ya ga hanyar ba za ta bulle shi ba, sai ya ce ai Allah ya nuna mana gobe.
To yanzu ne ba Dubai za mu da kai, Allah ya kai mu gobe.
Zaka sa za mu baka amsa daidai da mutum ka tambaya. Masu kallon mu, ku biyo mu gobe idan Allah ya nuna mana, insha Allah rabi za mu yi wannan hira live. Kuma in Allah da kuma muna neman gudunmawar ku a ciki wanda za ku bugo waya in Allah da a tattauna da ku.
A wannan fage mun gode, fatan alkhairi a tare da ku. Alhamdulillah.
Biyo mu ne.
Eh.